Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai yawan rahama, mai jin ƙai, mai tausayi ga al'umma ta yi da annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A yau na fitar da wannan jawabi ne ba don koyi ba, don mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sa cikin ikonsa ya haɗa kawunan mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari Shattiman Mafara da mai girma Sanata Kabiru Marafa, tare da mai gidanmu, jagoranmu, Honorable Dr. Muhammadu Bello Matawallen Maradun MON, Shattiman Daular Usmaniya. Wato wannan abu ba ƙaramin abu ne, domin sulhu a cikin Alkur'ani Allah ya bayani wa sulhu hair, kuma akan shi ne mai girma gwamna ya bi domin ita wannan jiha ta Zamfara a samu zaman lafiya a gare ta. A wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya sa mai girma gwamna ya yi wannan nazari, ya yi wannan tunani domin al'ummar ƙasa ta zama ɗaya, wanda shine ya yi sanadiniyar haɗe wasu domin su ci da wannan jiha tamu ta Zamfara gaba. Akan haka ne mun kai wannan zama yau domin in tabbatar da al'umma da goyon baya da gudunmuwa da kuma jin daɗi wannan haɗewa da aka yi, domin ita ce za ta zama alheri ga al'ummar jihar Zamfara. A wannan nake kira ga kowane al'umma da suke nan ƙasar ta jihar Zamfara na cewa mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Kuma akan haka ne nake ganin muna da tabbacin insha Allah za mu samu tabbataccen zaman lafiya a cikin jihar Zamfara, domin haɗin kai shine ya fi zama komi wanda zai sa kuma al'umma ta samu wato haɗin kai na kowa da kowa. Akan haka ne muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya haɗa kawunansu, Allah kuma ya ƙara haɗa kan al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Muna roƙon wa'anda ba su ma shigo cikin wannan tafiyar ba ya kasance su yi ƙoƙari su shigo domin a ci da wannan ƙasa ta Zamfara gaba. Da wannan nake godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna muna wannan lokaci da wa'annan bayan Allah naka za su zo su haɗa kansu domin ci gaban wannan jiha tamu. Bayan haka nan ina ƙara kira ga su al'ummar jihar Zamfara da su tashi tsaye da addu'o'i na ganin cewa wannan sulhu ya zama alheri gare mu, sannan kuma ya kasance ita wannan jiha ta samu zaman lafiya kamar yadda muka ƙudurta da cewa insha Allah haɗin kansu zai kawo mana wannan zaman lafiya. Kuma ina tabbacin da cewa da izinin Allah za mu duk iya ƙoƙarin da za mu yi mu ga cewa kawunan ƙananan mu ya haɗu da kuma sauran al'umma wanda suka ganin cewa wannan abun bai daidai ba, muku mun san daidai ne ga Allah, kuma za mu jawo hankulansu da izinin Allah mu tabbatar da cewa wannan tafiya ta tafi yadda ya kamata ba tare da matsaloli ba a wannan jiha tamu.